Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kusa, ya kasance akwai wani mahauci mai suna Tanimu Mai Nama. Tanimu Mai Nama mutum ne wanda ya shahara sosai ɓangaren gasa nama. Yana gasa tsire, sannan kuma yana sai da wani naman ɗanye a wannan ƙauyen na Kusa. Tanimu Mai Nama ya kasance yana da mata guda biyu, da Asabe da kuma Laraba. Tanimu Mai Nama ya kasance yana matuƙar ƙaunar wa'innan matan nasa, sannan kuma yana matuƙar goyon bayansu akan sana'arsu da suke yi su ma ta sai da nama, sannan kuma suna yin aikatau, aikin dambu ko kuma kilishi. Ya kasance da sallah ana kai wa matan Tanimu Mai Nama aikin dambu da kuma kilishi. Matan Tanimu Mai Nama, Asabe ta kasance mace ce mai kirki, sannan kuma mai gudun duniya. Kwata-kwata ba ta da kwaɗayi, sannan kuma ba ta da son abin wani. Ita kuwa Laraba ta kasance mace ce fusatacciya, sannan kuma masifaffiya, sannan kuma haɗamammiya, sannan kuma ɓarauniya. Domin duk wanda ya sakaci ya ba wa Laraba aikin nama, to tabbas za ta raba naman nan guda biyu. Ta yi masa aiki da rabin naman, sannan kuma ta karɓi rabin naman ta ajiye a ɗakinta, su yi ta ci ita da ‘ya'yanta. Sannan kuma idan ta gama, ta tsula maka kuɗin aikatau, da kuɗin mai, da kuɗin magi, sannan da kuɗin itace, da kuɗin sauran dukkanin kayayyakin da za a yi amfani da shi wajen yin dambun nan. Haka za ta tsula wa mutum kuɗi. Bayan ya biya, sannan kuma ta yi aikin tare, sannan ta kwashe rabin naman su ci ita da ‘ya'yanta. Wannan ɗabi'ar ta Laraba tana matuƙar ƙona wa Asabe rai. Ba ta jin daɗin abin da take yi. Saboda Asabe ba za ta ɗanɗana ko da ƙwayar zarra daga cikin naman da aka ba ta ta aikata ta yi dambu ba. Har sai dai idan mutum ne da kansa ya zo karɓar aikin namansa, ya ce ta iba ko kuma ya ibar mata, sannan za ta karɓa, amma ba za ta taɓa ko da ɗanɗana naman da aka ba ta aikinsa ba. Tana da matuƙar amana. Hakan yake sa Tanimu Mai Nama yake matuƙar ƙaunar wannan matar tasa, wato Asabe. Kwata-kwata shi ma baya ƙaunar halin da Laraba take yi. Hakan ya sa kullum Laraba sai ta yi ta masifa ta zauna a tsakar gida. Tana ta faman masifa, tana cewa, gaskiya malam ba ka yi min adalci, ko da yaushe kai ka fi son ka fifita Asabe a kaina. Shin me yasa kake yi mana haka? Wannan fa ba adalci ba ne. To ina so ka sani, matuƙar baka kwatanta adalci a gare mu ba, to ranar lahira da rabin jiki za ka tashi. Sai Tanimu Mai Nama a yayin da yake cin tuwonsa, tuwon da Asabe ta girka masa a kan tabarma, yana jin daɗin tuwon nan, sai yake mayarwa da Laraba maganar da ta yi masa, yana ce mata, haba Laraba, me na yi muku na rashin adalci? Dan na gaya miki gaskiya, wallahi duk wanda ya ci abin wani, sai ya ba shi a inda baya da shi. Mutanen nan idan kika ce biki iba ba, tabbas ba za su tafi da naman nan ba sai sun iban miki, kuma ko da ma sun tafi da shi, to za su iban miki kuma su kai miki har gida. Ke kin san da wannan, to don meye za ki riƙa raba naman mutane guda biyu, kina ci ke da ‘ya'yanki, sannan kuma wanda ya ragu ki siyar ki ci kuɗinki. Wannan haramun kike aikatawa. Ba zan taɓa gajiya da gaya miki gaskiya ba. Ki daina cin haramun, wannan haramun kike ci. Sai Laraba cike da kukan makirci, sai ta shige gidanta, ta shige cikin ɗakinta, tana kuka, tana cewa ba za ta taɓa yafe wa malam ba, domin abin da ya mata ba za ta taɓa yafe masa ba. Ta yaya zai riƙa ce mata ɓarauniya a gaban ‘ya'yanta da waccan munafukar kishiyar tata? To gaskiya baya yi mata adalci, kuma ba za ta taɓa yafe masa ba, tunda ai ba a gabansa ta ebi naman ba, sai i faɗa mata inda ta saci nama. Ita ba ta satar naman kowa. Ita kuwa Asabe wacce take zaune daga gefe, ita ma akan wata tabarma, sai dai ta yi murmushi, sai ta ce, Allah sarki Laraba, da za ki daina satar, da malam ba zai ƙara miki magana akan haka ba.
Da ni da malam ba wai ƙinki muke yi ba, kuma ni ba kishi nake nunawa ba ko munafinci. Kawai ba na son in ga kina yin wannan satar domin za ki ɓata wa sana'ar mu suna. Duk wanda ya kama ki kina ɗiban wannan naman ba zai yi zaton ke kaɗai kike yi ba, za a yi zaton har da ni ma ina ɗiba, wanda ni ba haka ne halina ba. Gaskiya ki daina wannan sana'ar ta satar nama, in dai ba so kike ki kashe mana kasuwa ba. Cike da taushin murya Asabe take ba wa kishiyarta martani. Jin haka ke da wuya sai ga Laraba nan ta fito daga cikin ɗakin da ta shiga tana ta faman share hawaye. Nan fa ta zauna tana ta zage-zage, ba irin baƙaƙen maganganun da bata faɗa wa Asabe ba. Amma Asabe da yake ta kasance mace ce mai hankali, sannan kuma mai kirki, sannan kuma mai gudun duniya, sai ta ƙi kula ta, sai cewa da ta yi, Allah ya baki haƙuri, Allah kuma ya kyauta, ni ba rigima nake neman ki da ita ba. Ko da ganin mijinsu yana zaune a tsakar gidan nan yana cin tuwo, hakan bai sa Laraba ta ragawa Asabe ba, ko ta ji tsoron fitowa ta tunkare ta a gaban mai gidansu, saboda tsabar baƙar zuciya irin ta Laraba. A garin akwai wani shahararren mai kuɗi mai suna Alhaji Idi. Alhaji Idi dai shahararren mai kuɗi ne a wannan ƙauyen. Alhaji Idi ya kasance duk shekara yana yanka raƙuma guda huɗu, shanu guda huɗu, sannan kuma yana yanka raguna guda huɗu, sannan kuma yana yanka akuyoyi guda huɗu. Sai ranar sallah ta zagayo, sai ya kasance an yi layya a gidan Alhaji Ɗanliti. Sai Alhaji Ɗanliti yake rarrabar da dukkanin waɗannan namummukan da ya yayyanka. Bayan an gama rabon nama, sai ya ce a shiga da na cikin gida cikin gida. Yayin da aka shiga da na cikin gida, aka kai wa matar Alhaji Ɗanliti wannan naman. Matar Alhaji Ɗanliti mai suna Hajiya Zainab. Hajiya Zainab mace ce mai kirki, sannan kuma mai son mutane da fara'a, sannan kuma ga ta da matuƙar kyauta. Sai ya kasance Hajiya Zainab tana taimakawa mabarata mata, sannan kuma da 'yan waɗanda ba su yi layya a cikin wannan ƙauyen nasu ba. Tana zuba musu nama fal a cikin leda, ta aika waɗannan 'ya'yan nata su je su rarraba. Bayan sun gama kaiwa, sai ta ebi waɗanda za a yi mata dambu da kuma waɗanda za a yi mata kilishi, sai ta ba wa 'ya'yanta domin su je su kai gidan Tanimu mai nama, saboda matansa su yi mata dambu ko kilishi. Sannan kuma kafin ta bayar a kai mata aikin dambu ko kilishi, yana kasancewa za ta zuba wa matan Tanimu mai nama ɗaurin nama fal a leda wanda za ta ba su kyauta, ba wai na aiki ba. Sai waɗannan 'ya'yan nata, wato Salim da Zainab da Husna da kuma Muhammad, sai ya kasance sun ci kwalliya. Salim ya saka farar shadda da shi da Muhammad, sai kuma Zainab da take yaya da ƙanwarta Husna, su kuma sai suka saka doguwar riga wato abaya. Sun yi matuƙar kyau sosai, yaran ga su da kirki sannan kuma ga su da tarbiyya. Duk da kasancewarsu 'ya'yan masu kuɗin garin nan, amma hakan bai sa suna raina talakawa ba, ko suna ganin kansu a matsayin wasu, ko kuma suna fifita kansu akan yaran da suke wannan ƙauyen. Hakan ya sa gaba ɗaya ƙauyen nan ba wanda baya ƙaunar 'ya'yan Alhaji Ɗanliti. Kowa yana son 'ya'yan Alhaji Ɗanliti, sannan kuma ba a barin wani abu ya taɓa su. Ana matuƙar ji da su a wannan ƙauyen na kusa. Bayan sun ci kwalliyarsu, sai suka tarar mahaifiyarsu ta fitar da naman da za a yi mata aikatau. Sai suka ce da ita, "To mama, bara mu je mu kai miki wannan aikin naman." Sai ta ce da su, "To shi kenan kyawawan 'ya'yana, bara na kira muku mai aikin nan ta zo ta ɗaukar muku." Sai suka ce da ita, "A'a mama, ai na ga aiki suke yi suna ta faman aikin suyan nama. Saboda haka babu komai, kawai ki bar mu za mu je mu kai miki, a yi miki aikin naman ki." Sai mahaifiyarsu cike da jin daɗi Ta gode musu, sannan kuma ta sanya wa kyawawan 'ya'yan nata albarka. Tana shi musu albarka, tana cewa da su, "'Yan albarkan 'ya'yana, Allah Ubangiji ya yi muku albarka, Allah ya sa ku girma da wannan halin naku, ku tsufa da wannan halin naku. Allah ya kare min ku daga dukkanin wani sharri. To shi kenan gashi, ku ɗauka ku je ku kai wa Laraba, ta faɗa muku kuɗin naman, sannan kuma dukkanin kayan da ake buƙata ta gaya muku sai na aika mata da shi." Sai 'ya'yan nan nata suka ce da ita, to shi kenan, sai suka tafi. Ko da suka isa gidan Tanimu mai nama, sai suka tarar da Laraba tana nan a ƙofar gida ta kafa ta tsare. Duk wanda zai kawo aikin nama a wannan ranar, Laraba ba ta taɓa sakewa a kaiwa Asabe kishiyarta aikin nama, ita take yin wuf ta karɓe. Hatta na waɗanda suke kaiwa Asabe aikin nama, Laraba sam bata bari bana sun kai mata ba, domin ta kafa ta tsare, saboda ita ta kasance ba ƙaramar haɗamammiya ba ce ba, sannan kuma zulamammiya. Kwata-kwata Laraba ba ta ƙaunar wani da arziki, ita kaɗai take so ta yi. Kai ka ce Laraba don ita kaɗai aka yi aikin nama. Babu irin kakkafin da Laraba ba ta yi ba a ranar sallar nan. Bayan ta karɓi aikin da 'ya'yan Alhaji Liti suka kawo mata, sai ta shiga da shi suka shiga cikin falonta, sai suka zauna. Nan fa ta fara yi wa yaran wasa. A'a, sannunku da zuwa, sannunku Muhammad, Husna, Salim, sannunku. A'a Zainab, haka kika girma? Lalle Zainab, kin girma sai aure, Allah ya kai mu aurenki Zainab. Ai duk za mu zazzo, ya maman taku, ku gaishe min da ita. Bayan tana cikin wannan bambaɗancin nata, sai suka ɗauko mata ɗaurin nama fal, sai suka bata, sai suka ce da ita gashi wannan naki, wannan kuma na kishiyarki. Cike da farin ciki da girmamawa, Laraba ta ce da su, a'a, ita dai Hajiya ba ta gajiya, a gaishe min da Hajiya Zainab sosai da sosai. Gaskiya a ce mata na gode, na gode, na gode. Ita kullum ba ta gajiya, kullum wahala haka. A'a, ka ga fa 'yan albarkan yara. Allah dai ya raya mana ku, na gode sosai, ku gaishe min da mahaifiyar taku. Sai suka ce da ita za ta ji insha Allah. Amma mama ta ce ki faɗi kuɗin aikin nan, sannan kuma idan da wasu abin da kike buƙata ba sai an ba da kuɗinsu ba, to ki faɗa za ta aiko miki da su, kamar su mai ko magi ko kuma dai sauran abubuwa ko itace. Saboda haɗamar Laraba, sai cewa ta yi da su, a'a wallahi ba ma sai kun aiko da komai ba, kun ga muna da komai, kawai kuɗin za ku bayar. Wannan aikin dai na nama kun ga kun kashi da yawa. To, kuma duba da tsadar rayuwar nan, kun ga mai ma kawai yanzu kwalba kusan nawa ne, kusan 2,000 ne kwalbar mai. Yawwa. To saboda haka gaskiya dai idan zan ce muku zan ce ku ba da kuɗi, to kuma kuɗin zai yi yawa. To saboda haka kawai ku kawo kayan, in ya so sai a bani ladan aikina. To ladan aikin nawa dai 50,000, tunda kun ga aikin da yawa. Za a yi kwana da kwanaki ana yi. Shi kuma wannan naman kayayyakin da za ku kawo, za ku kawo mai irin jarkan nan ta mai. Wannan jarkar ta mai saboda suyar dambu. Oke ɗin nan ita za ku kawo. Sannan kuma bayan za ku kawo itace da yawa dai, kun ga naman ku fa da yawa. Ya kai yawan sa guda. Bayan haka kuma za ku kawo magi katan uku, kai katan ma dai biyar, saboda ai madam tana so ta ji naman ta yayi ɗanɗano. Sai kuma kayan ƙanshi, su kuma za ku iya kawo kamar na 30,000. Haka nan dai ta ci gaba da yin wa'annan jeri-jerin nata, tana ta tsula musu kuɗi, tana ta tsula musu kaya, da nufin duk kayan da suka kawo sai ta adana su a gefe guda, sai ta riƙa yi wa sauran customers ɗinta aiki da su ba tare da ta ƙarar da kuɗin da take da shi ba. Sai su Muhammad suka ce da ita to shi kenan Malama Laraba, bara mu wuce, za mu gaya wa mama, insha Allah za ta aiko miki da kayayyakin da kika buƙata. Hakan ku aka yi.
Bayan da suka koma gida, sai suka sanar da mahaifiyarsu abubuwan da ta jero musu wanda za a yi amfani da su wajen yi musu dambu. Ko da mahaifiyarsu ta ji abin da ta ce, ba wai ba ta da abin ba ne ba, amma ta san cewa lallai Laraba ta gwada son zuciya a wannan lamarin nata. Ta yaya za a yi a ce kusan 50,000 ladan yin dambu kawai, kuma ba tare da ta sai komai ba, ba abin da za ta siya. Sannan kuma su kansu kayayyakin da za a yi amfani da su, ta cike kuɗi. Amma da ke matan Hajiya Zainab mace ce mai kirki, sannan kuma mai nutsuwa, sannan mai gudun duniya, kuma ya kasance tana ma rabar da kayan kyauta. Sai ta gwammace bari kawai ta bata kyauta, ko da ba don za a yi musu aiki da shi ba, don ta san aikinsu bai kai a ce za a buƙaci wa'annan kayayyakin ba. Sai ta ce da su to shi kenan. Sai ta kira wata daga cikin masu aikin gidanta, sai ta umarce ta ta lissafa mata dukkanin kayan da Laraba ta buƙata. Sai ta ce a iba a je a kai wa Laraba. Hakan kwa aka yi, aka iba aka je aka kai wa Laraba. Ko da 'yar aikin nan tata mai suna Ladidi ta je gidan, sai Ladidi ta tarar da Laraba tana ta murna, har ta raba naman nan guda biyu. ‘Ya'yan Laraba kuma sun kafa sun tsare a ƙofar gida, babu wanda ya isa ya je ya kai wa Asabe aikin nama sai dai su. Sai ta ga Asabe tana aikin ɗan kaɗan ɗin nama, tana da murmushi, ba ruwanta baiwar Allah. Sai ta ga alamun ma kamar ma Laraba bata bata naman da Hajiya Zainab ta bayar a bata ba. Hakan ya sa Ladidi ta ce gaskiya sai ta yi maganin Laraba. Sai ta je sai ta kai wa Laraba wa'annan kayayyakin. Laraba, a'a, sannu da zuwa Ladidi, ya mai gidan naku? Ku gaishe min da ita, ina gaishe ta ina godiya. Irin wannan alheri haka ba a gajiya, duk shekara sai an ba mu nama. Dan Allah ki gaishe da ki ce mata muna godiya. Sai Ladidi ta ce da ita to shi kenan, Allah ya yarda zan gaya mata. Amma ya na ga kin raba naman nan gida biyu, kuma duka dai aiki guda zaki, ba dambu aka kawo miki ba? Sai ta ce da ita, ha, da kin gane ne Ladidi, haka ne duka aikin dambu za a yi, amma kar ki damu. Ai da yake kin ga tukunyar naman ku yana da yawa, shi yasa na raba tukunyar gida biyu. Idan na gama yi muku naku, to au idan na gama yi muku sawun farko, to sai na zo na yi sawu na biyu. Shi ne dalilin da yasa kika ga na kasa naman gida biyu. Amma ba wani abu ba ne ba, ke ma dai Ladidi in ban da abinki, me zan yi da nama? Eh, ni da nake aikin nan, ai ni na san yadda zan yi in yi aiki na. In na cika su duka a tukunya, ai ba zai yi min laushin da nake so ba. Kin san fa dambu in ba laushi yayi ba sosai, to fa baya daɗin dahuwa. Sai Ladidi ta ce da ita ba wai don ta gamsu ba, domin ko rawan muryar da Laraba ta yi hakan zai tabbatar maka da cewar Laraba ba ta da gaskiya. Sai Ladi ta ce da ita, to shi kenan, ba komai, ni zan tafi. Ko Ladidi da ta zo za ta fita, kamar ta yi ta fita, amma ba fita ta yi ba, sai ta faɗa cikin ɓangaren gidan Asabe, ta gaishe da ita. Bayan sun gama gaisawa, sai take tambayar ta, sai ta ce da ita, shin Laraba kwa ta baki nama? Sai Asabe ta ce da ita cike da mamaki, wane irin nama kuma? Naman aikin da za a yi muku? Kun san duk shekara Laraba bata taɓa bari kun bani aikin nama ba. A bakin ƙofa take tsayawa ta karɓe. Gaskiya bata bani aikin nama ba. Kun ce mata ta bani aikin nama na muku ne? Sai Ladi ta ce da ita, ki fa daina batun wani aikin nama. Wannan ta wanda Hajiya Zainab ta bayar domin a baki kyauta. Har a cikin leda ya fi wannan naman da kike aikatawa. Sai Asabe ta ce da ita, Allah sarki, wallahi bata bani ba, ban ma san an ce ta bani nama ba. Sai Ladi ta ce da ita, lallai kuwa matan ta cika ba ta da tsoron Allah. Dama tun da na ga wannan ƙinƙinar da take yi tana yin magana na tabbatar da cewa ba ta da gaskiya. To ni ko a gidan Hajiya Zainab ba a yin rashin gaskiya ban tona asiri ba. Duk wanda ya cuci Hajiya Zainab sai na gaya masa gaskiya, kuma wallahi bari ki ji in gaya miki. Kar ma ki hana ni. Wallahi sai ta fito da naman tun da ba nata ba ne ba. Bara in je in sanar da Hajiya Zainab. Har ta zo za ta fita, amma sai Asabe ta kamo ta. Don Allah kar ki tona mana asiri.
Haka ne Hajiya, na je na dawo, sai dai ban ga daɗi ba. Sai Hajiya cike da kulawa sai take tambayar 'yar aikin tata, shin me ya faru? Sai take cewa da ita, ko da na je gidan domin in kai mata kayayyakin da ta buƙata, sai na tarar da ita ta raba naman gida biyu. Ko da na tambaye ta, sai ta fara rawan murya. Hakan ya sa na kasa yarda da ita, sai na shiga ɓangaren kishiyarta. Sai na tambaye ta, shin naman da kika bayar a bata ta bata? Sai ta rantse mini da Allah da Annabi. Wannan kishiyar tata daga gani ba za ta taɓa yin ƙarya ba, domin tana da tsoron Allah. Sai ta ce min kwata-kwata ita ba a bata wani nama ba. Na yi ƙoƙarin in tona mata asiri, ta ce kar in tona mata asiri, in je in ce ta ba da naman. Ni kuma na ga gaskiya idan na yi haka, to fa wata shekarar za ta ƙara maimaita abin da ta yi, kuma idan babu ni, to waye zai tona mata asiri? Hakan ya sa na zo in gaya miki, domin ki ɗau mataki. Shi kanshi naman namu ba gaba ɗaya take sarrafawa ba, tana ragewa. Ran Hajiya Zainab ya yi matuƙar ɓaci domin tana da matuƙar tausayin talakawa kuma ba ta so ta ga an tauye wa wani haƙƙinsa. Hakan ya sa ta yi maza-maza ta ce lalle-lalle a je a kira mata Laraba. Hakan kuwa aka yi, aka je aka kira mata Laraba. Ko da Laraba ta zo, ba ta falon, sai ta samu guri ta zauna, da ita da Ladi, Ladi ma ta zauna a kusa da ita. Sai ga Hajiyar ta fito. Da ta fito ta zauna, sai Laraba ta fara yi mata wannan bambaɗancin. A'a, sannu da fitowa Hajiyarmu, Hajiyar garin kusa, babu kamar ki a garin kusa, ba dai kyauta ba, ba dai kirki ba. Sai Hajiya Zainab ta ɗaga mata hannu ta ce da ita, kin ga malama, dakata min. Ina naman da na baki ki bawa kishiyarki Asabe? A'a Hajiya, tun lokacin da kika bayar, ai tun lokacin na bata. Ai kin san nama da yake ba a son a bar shi ya lalace. Hakan ya sa tun lokacin da kika bani, ko minti ɗaya ban ƙara ba. Nan take na je na kai mata na ce ga naman da Hajiya Zainab ta bayar. Au, haka aka yi? Ta ce haka aka yi. Sai ta ce da ita, to shi kenan. A je a kira mini Asabe. Aka je kwa nan da nan aka kira mata Asabe. Sai gaban Laraba ya fara faɗuwa domin ta san lalle yanzu asirinta zai tono. Aka tambayi Asabe, shin an baki nama? Asabe ta ce ita fa ba a bata nama ba, hasali ma bata san naman da ake magana a kai ba, in ban da Ladi da ta zo ta bata labari a kai. Sai Hajiya Zainab ta ce to kin ji. Dan Allah Hajiya Zainab ki yi haƙuri, wallahi ƙaryan nan dai na riga na yi ta, amma a yafe min. Naman nata ne, kin ga na ce bara in mata dambu, in ya so sai na bata, tunda kin ga ba wani kuɗi ne da ita ba, ba aiki take samu ba sosai. To siyan su magi su waye zai mata wuya. Shi ne na ce dama bara na yi mata dambu, in ya so kawai sai na bata dambu, kin ga ta huta. Sai Hajiya Zainab ta ce da ita, to tun da haka aka yi, to lalle kuwa ta san da sani, ba za ta ƙara ba ta aikin dambu ba har abada ita da ita. Sannan kuma ta je babu ita babu ita. Ba da ban ma babu kyau ka ba wa mutum abu sannan ka karɓe ba. To da tabbas ba za ta taɓa bari ta yi mata aikin dambu ba. Da a nan take za ta karɓa ta ba wa Asabe. Amma yanzu ta je Allah ya isa, kuma ta je da halinta, idan tana yi za ta gamu da wanda sai ta biya shi. Haka nan Laraba ta tashi cike da ɓacin rai da ƙunci ta tafi. Ko da suka koma gida ita da Asabe, sai ta fara zagin Asabe, ba irin rashin mutuncin da bata yi wa Asabe ba ko a kan hanya. Asabe ta yi mata shiru bata kula ta ba har suka koma gida. Asabe ta koma cikin ɓangarenta, ita kuma ta koma ita ma cikin ɓangarenta. Hakan nan dai Laraba ta yi ta yi wa Asabe masifa ba a kan laifinta ba. Amma Asabe bata tanka mata ba, bata ce mata komai ba. Da dai Laraba ta ga Asabe ba ta da niyyar tanka mata, hakan ya sa ta tafiyarta ita ma nata ɓangaren. Duk abin da yake faruwa a gaban Tanimu mai nama ya faru, domin lokacin da suka dawo yana ƙofar gida shi ma yana nasa aikin na gashin tsire. Domin shi ma daga gidaje da yawa an kawo masa aikin gashin tsire. Yana nan yana ta faman yi, yana fara'arsa, sai ya ga matan nasa sun dawo suna ta faman masifa. Ɗaya tana wa ɗaya masifa, ita kuma ɗayar ta kawar da kanta, ko kula ta ma ba ta yi. Sai a ransa yake cewa, Allah sarki Asabe, Asabe baiwar Allah. Allah ya saka miki da alkhairi da wannan haƙurin da kike yi. Allah ya fifita ki akan waɗanda ba su da haƙuri. Bayan Laraba ta gama aikin naman da aka bata gidan Alhaji Ɗanliti, sai ta saka ‘ya'yanta a gaba ta ɗaɗɗora musu dukkanin fantekun gidan Alhaji Ɗanliti a kansu, ita kuma tana biye da su a baya. Suka tafi domin su kai wa Hajiya Zainab aikinta. Ba tare ma da ta bari Hajiya Zainab ta aiko domin a karɓar mata namanta ba. Ko da suka je, sai Hajiya Zainab ta ga naman da ɗan yawa ba kamar yadda Laraba ta saba kawo mata naman sallah ba. Kuma babu laifi naman ya yi daɗi, da yake Laraba ta iya aikin nama sosai. Amma duk da haka sai Hajiya Zainab ta ce ba za ta ƙara ba wa Laraba aikin nama ba, saboda halinta da ta gani na rashin kyau. Ana nan ana nan babu wuya a gurin mahalicci, sai ga shi har shekara ta zagayo. Maimakon a kai wa Laraba aikin nama daga gidan Alhaji Ɗanliti, amma ina, sai aka kai wa Asabe. Nan fa Asabe cike da farin ciki ta fara aikin namanta. Laraba ta cika da baƙin ciki da ƙunci, ta rasa me ike mata daɗi a rayuwarta. Ta rasa yanda za ta yi, ta yi matuƙar gigicewa. Hakan ya sa ta fara ƙulla dabaru iri-iri na yanda za ta yi ta lalata wannan naman. Sai ta shiga ɓangaren Asabe. Hajiya Asabe, ina so mu shirya mu daina wannan gabar da muke yi, kin ga babu kyau. Yanzu dai ki zo mu je ɓangare na mu ɗan yi hira mu ci abincin sallah. Sai Asabe ta ce da ita, to shi kenan, amma ki bari ba yanzu ba, tunda yanzu dai kin ga aiki zan yi, an riga an kawo min ayyuka da yawa. Idan na bari wannan naman nasu zan musu asarar shi domin zai lalace. Sai Laraba ta ce da ita, haba Asabe, in ban da abinki, kawai idan kika baza shi babu abin da zai yi ko da zai yi sati. Ba abin da zai yi, kawai ki baza naman ki, ki zo mu je mu sha hiranmu. Sai Asabe ta ce da ita, ki yi haƙuri dai gaskiya ba zan fita ba, babu inda zan je. Amma na yi miki alƙawarin da na gama wa Hajiya Zainab aikin namanta, zan zo. Shi kenan sai Laraba ta ce da ita, to shi kenan, na tafi ina jiran ki. Sai ta yi tafiyar ta ɓangarenta. Tana ta tsaye, tana ta tsaye, tana ta tunanin yadda za ta yi ta lalata naman Hajiya Zainab, domin ba ta ƙaunar kwata-kwata a ƙara ba wa Asabe aikin nama. Sai ta ɗebo gishiri tana ta fako. Daga zarar Asabe ta bar gurin, to tabbas za ta tila mata wannan tarin uban gishirin a cikin naman, domin kwata-kwata ba ta son naman da Asabe ta yi yi daɗi. So take yi duk shekara a ci gaba da kawo mata kuɗi. Domin kuwa da kuɗin da Hajiya Zainab take bata, babu abin da bata yi da shi ba. Ta sai kadarori, sai da yake ma duk kadarorin da ta siya, da yake ba gaskiya take shukawa ba wajen karɓar kuɗin aikin nata. Hakan ya sa ‘ya'yanta gaba ɗaya mazajensu ba su da sana'a, manya-manyan ‘ya'yanta, sannan kuma ba su da wanda yake ci da su. Wa'innan kadarorin nata take siyarwa tana ba su abinci, ko in ba su da lafiya, wa'innan kadarorin nata take siyarwa tana ba su kuɗi domin su je asibiti. Ita kuwa Asabe ba mata da manyan ‘ya'ya, duka ‘ya'yanta ‘yan ƙananu ne, sannan kuma ba ta da wani nauyi a kanta. Ita kuwa Asabe da ta fahimci Laraba tana son ta ɓata mata wannan naman nata, sai ta sa mata ido. Kwata-kwata ba ta bari ta bar kusa da namanta ba, tana gaban murhunta. Har naman nan iyi, ta kirɓa shi, ta soya dambunta. Bayan ta gama suyar dambun nan nata, sai ta zuba wa ‘ya'yanta ta ɗaɗɗora musu a ka domin su je su kai wa Hajiya Zainab. Ko da suka je suka kai wa Hajiya Zainab, sai Hajiya Zainab ta ce to nawa ne kuɗin aikin nata? Sai Asabe ta ce ita ba sai ta faɗi nawa ba, ko nawa ne su bayar. Sai Hajiya Zainab ta ce a'a, kar ku biye mata, ku je ku tambayo min ita, domin ba na son a ce mutum ya yi aiki ban ba shi haƙƙinsa yanda ya kamata ba. Sai ‘ya'yan nan na Asabe suka tafi domin su tambaye ta nawa ne kuɗin aikinta. Ko da suka je sai Asabe ta ƙi ta gaya musu, sai suka ce mama mun fa ƙin, amma ta kafe sai kin faɗi kuɗi.
Domin mun ce mata kin ce ba za ki faɗi ko nawa ba ne, ta ce ta fi son ki faɗa da bakinki. Sai Asabe ta ce to shi kenan, ta ba da 10,000. Ko da suka koma, jin daɗin abin da Asabe ta ce, hakan ya sa Hajiya Zainab maimakon ta ba ta 10,000, sai ta ba ta 100,000. Sannan kuma ta ɗiban mata nama fal, domin naman ya yi riɓi-riɓi-riɓi kamar riɓi uku akan wanda Laraba take ba su. Hakan ya sa ta ɗiban mata wannan dambun fal, ta ce za ma ta iya siyarwa kuma za su iya ci ita da ‘ya'yanta. Cike da godiya ‘ya'yan nan nata suka karɓi kuɗin da kuma wannan dambun, suka je suka kai wa mahaifiyarsu. Ko da suka kai mata, ita ma shiryawa ta yi ta rufe mayafinta, ta samu mijinta a ƙofar gida yana ta faman gashin tsire. Sai ta ce da shi za ta je ta dawo, ya ce ina za ta je? Sai ta gaya masa dukkanin abin da yake faruwa. Hajiya Zainab ta ba ta 100,000, sannan kuma ta ba ta tarin dambu, ta ce za ta iya ci ko ta siyar. Shi ma cike da murna ya ce shi ma idan ta je ta ce yana godiya. Bayan ta je, ta je ta yi wa Hajiya Zainab godiya. Hajiya Zainab ta ce da ita a gaskiya ita ya kamata ta yi mata godiya. Domin kuwa daɗin namanta bai kai daɗin naman da Laraba take bai fi daɗin namanta ya fi na wanda Laraba take yi, domin kayan ƙanshin da ta saka, sam Laraba ba ta sa kayan ƙanshi kamar wanda ta saka. Insha Allah ita za ta riƙa yi musu aikin dambu duk shekara. Hakan kuwa aka yi. Sai ya kasance Asabe ita take musu aikin dambu duk shekara. Hakan ya sa Asabe ta gina ƙaton gida a wannan ƙauyen na kusa. Asabe ta yi kuɗi sosai, domin da dukkanin 'yan masu kuɗin ƙauyen nan suka fahimci daɗin dambun da Asabe yake da shi. Sai ya kasance kowa yana kai wa Asabe aikin dambu, ba wanda yake kai wa Laraba aikin dambu. Ko da Laraba ta zauna a bakin ƙofa, ta tare ta ce ita za a ba wa aiki, amma babu wanda yake yarda ya ba wa Laraba aikin dambu. Hakan ya sa Asabe ta ɗebi ma'aikata manya-manya sannan kuma ƙarfafa waɗanda suke taya ta take yin aikin dambunta. Ta shahara sosai, babu inda ba a san ta ba a ƙauyen kusa wajen iya sarrafa dambu da kuma yin dambu mai daɗi. Kowa yana son dambun Asabe. Sannan kuma Asabe sai ta buɗe kamfanin yin dambu, tana yin sa a leda, tana fakejin, tana siyarwa har da wajen garinsu ma. Hakan ya sa Asabe ta zama shahararriyar mai kuɗi, har ma ta fi Alhaji Ɗanliti kuɗi a wannan ƙauyen na kusa. Wannan shi ne ƙarshen labarin Tanimu Mai Nama da matansa guda biyu. Ku yi mana subscribing, ku mana like, sannan ku mana sharing na wannan bidiyon. Na gode.